Ya toshe ba. In Allah ya rubuta, wani ba za ya goge ba. In dai Allah ya zartar, ba tambaya ake yi ba. Bijahi Rasulallah, ba za mu ji kunya ba, albarkacin Rasulallah, ba za mu ji kunya ba, ba za mu daina ba, ba za mu ji kunya ba, ba za mu fasa ba, Shehu ba za ya ƙare ba. Shehu ka bani da fahimta, Shehu ka bani madadinka, Shehu ka bani motarka, Shehu ka bani da fahimta, Shehu ka bani talabinka, Shehu in je ziyararka, in koma madinarka, Shehu na shiga ɗakinka, da ɗakin ummanka, da ɗakin abbanka, Shehu tare da jikarka. Shehu ka bani sirrinka, Shehu ka bani madadinka, har na ga 'ya'yanka, Shehu har ma da jikarka. Shehu na shiga falonka, Shehu na shiga ɗakinka, Shehu na shiga raudarka, Shehu ka bani sirrinka. Shehu in je ziyararka, in maimaita ziyararka, in koma can madinarka, cikin ƙauna harka, Shehu ba za ka ƙare ba, Shehu ba za mu daina ba. Shehu Abul Futuwati, kira Futuhati. Wayo, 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 Futuhati. Yarwa kaji ikon Allah. Yarwa kunji ikon Allah. Hadimi ga manzan Allah. Ya bismillahi zan fara. Baitukan Shehu zan tsara. Kudu sannu ikon Allah. Kudu ya ƙara kai mu Madina. Shehu kudu ya ƙara kai mu ziyara.
Ya mai atiku ya. Mai tattalawi ya babana. Shewa Shewa Atiku. Shewa Atiku ɗan duba ni. In na karkace ɗan yara ni. Na babbauɗe ɗan saita ni. Na karye ka ɗan ɗora ni. Aya madubar rayuwa, shewu jar ƙasa kai mu na garkuwa.
Aya madobar rayuwa, shehu jar ƙasa aikin garkuwa.
Ya madubar rayuwa, ya sirrin rayuwa, ya daba'in rayuwa, ya hasken rayuwa, shehu da kai nai karbuwa ba wani jar ƙasa ai mana rayuwa.
Aya madobar rayuwa, shehu jar ƙasa aikin
Ya ahadun mai zamani, rabbi Allah, a rashi karnani cikin alarar da ka so da ni, ci abinci abin sha ruwa.
Aya madobar rayuwa, shehu jar ƙasa
Abu salatin nan mara adadi, masu zuba wa ƙwaƙwalwa waribi, abun manzan Allah sayyidi, wanda kamar sa a dukkan rayuwa.
Aya madobar rayuwa, shehu jar ƙasa aikin
Wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyatihi, Allah wa ahli baitihi wa shautar ƙasa in ta kusa zuwa.
Aya madobar rayuwa, shehu jar ƙasa aikin
Shehu suna kasan cutar da ni, su manta kai kai wani lamuni, in sun yi denawa kai, in sun yi denawa kai magani, ka sa a taƙaice musu rayuwa.
Aya madobar rayuwa, shehu jar ƙasa aikin
Shaidar da annabi ya yi mana kai da shi, da zantukan da kuka yi nan da shi, so nake in ce ka sanar da shi, na kabe ni ya yi mana rayuwa.
Aya madobar rayuwa, shehu jar ƙasa aikin
Shauka ƙara mana addu'a, shauka ƙara yi mana addu'a, ba ni sirri in tsere sa a fagen yabo kuma in zama jami'a, yassarar al'amuran rayuwa.
Aya madobar rayuwa, shehu jar ƙasa
Ya mai sunan shagabara ma salamu alaika shehu jar ƙasa.
Ya mai sunan shagabara salamu alaika shehu jar ƙasa.
Zulma arifi ya ji guri ma maulana. Ya zulma arifi ya ba da gidan guru. Ya fa'in cikin guru. Ya zulma arifi. Wayo zulma arifi. Ba mu cikin ma'arifa. Ba mu cikin ma'arifa. Zulma arifi. Ya zulma arifi. Zulma arifi ya ji guri ma babana. Wannan shine Tijjaniya. Maƙagin komai Ubangiji na Allahu. Cikin buwayar karabu kaiyo kalam kuma kai lauhu. Allahu ba dan ni ba dan manzon mu fasihu ka warware harshe in an faɗi menene Tijjaniya. Dubin salatul fati shi na ke bi ƙara ko ƙara da sayyidul.
Wannan shi ne Tijjaniya.
Kai na gama buɗe ƙofar, yanzu zan abin da ya kawo ni cikin nazarar Maula ya Abul Abbas, zan ɗan yi bayani na zayyanar da abin da ta kunshe a ciki fanni fanni, a gane mene ne ruhin cikin ɗariƙa kulliya, wai mene ne Tijjani.
Wannan shi ne Tijjaniya.
Da fari dai maulan ya ce cikin ɗariƙar nan tasa, in ka ji wani zance a cikin ta ko aka ce daga bakinsa, ka fara aunawa da abin da Rabbu ya ce da na manzansa. Idan ka ji shi a daidai wannan yana cikin Tijjaniya. Menene Tijjaniya?
Wannan shi ne Tijjaniya.
Idan ku har ya saba, to ka bar shi zan baya hanya, ka ɗauki wanda kake da yaƙini a kansa, dan shi ne shirya. Ni ma da nai duban manufofi da ayyukan Tijjaniya, sai na ga ashe shakkwat ne na saduwa da ilawa a kan hanya. Menene Tijjaniya?
Wannan shi ne Tijjaniya.
Farkon ɗariƙar ma, ai kafin ka karɓa ma sai an ce da kai sanar da iyayenka, in sun yarda ka karɓa, in ku sun iya ba mai baka, saboda hanya ce da ake so su kai ga kun mahaliccinka. Ni ma da zan karɓa suka ce ka je ka karɓa in za ka iya. Menene Tijjaniya?
Wannan shi ne Tijjaniya.
Farkon mataki kenan, a sannu sauran ma duk zan furta. Malam, ana so ka samu shehi muƙaddami da ya cancanta, shi kuma ya ce ma malam da alwala ka ko ka ɗauro ta. Ina so na ce ma ba a karɓar ta sai da tsarki kulliya. Menene Tijjaniya?
Wannan shi ne Tijjaniya.
Kafin a zo nan dama niyyar ka ka riga ka ɗauro ta. Shehin ya ce ma malam in an shige ta to ba a fitarta, ba a haɗa ta da kowace ɗariƙa don tsananin girmanta. Ziyara gwadon neman albarka sai gun ƴan Tijjaniya. Menene Tijjaniya?
Wannan shi ne Tijjaniya.
Sai ya faɗa maka wannan ka fahimce shi, sannan zai ɗora ya ce ma akwai lazumi, akwai wazifa. Ki nika saurara, lazumin sau biyu ne, in kai da safe to sai yamma ka ƙara. Sannan akwai zikiri da muke a duk Juma'a ba ma gajiya. Menene Tijjaniya?
Wannan shi ne Tijjaniya.
Wannan a dunkule kenan, kowanne da abin da ya kunsa, kamar lazumi ya kunshe istighfar, salati a cikinsa, aka hailala kowanne ɗari ɗari, ka ji wanga gara basa. Saura wazifa za ka ji me ta kunshe, biyo ni da soyayya. Menene Tijjaniya?
Wannan shi ne Tijjaniya.
Ita dai wazifa farko za ka yi ta a'uziya da basmala, sai Fatiha marra ɗaya duk cikin nan faɗa mini mai wahala. Astaghfirullah al-azim allazi Sunna ne.
Ma'aiki farilla ne, kuma san waliyansa sunna ne.
Wallahi wani Shehu Tijjani ba za a gane Allah ba, ba ni kadai ba duka shehunai da ba za su yi ɗariƙa ba. Gaisuwa ta ga Shehu Tijjani a kullum ba za ta yanke ba, ko ku yarda ko kar da ku yarda, Shehu Tijjani sirri ne.
Kuma san waliyansa sunna ne.
Ko a lahira za ni da kai maula ya kai ne muradi na, kar ku ja mun cikin magana ta, na yi ta ne akan kaina. Maula ya shahana mai karkasa kai gaje sai ka ruhi na. Abu labibu yau ma a daɗa mun sha'iri mai buƙata ne cikin yabon nan da zanyo Allah yi mun lamuni gani komai na tashi za na faɗa, in na faɗa yayi amfani, duk da ba ilimi a gare ni, sannan ɗan ƙarami ne ni. Masu hasada ku yi haƙuri, in kun ƙi ku yi ta yi taki ne. Baby wani ku yayi tambaya mai yasa ne kasida ta san ma'aiki farin lale, ya ce mene ne hujjata, tambayar kabari in za a yi ma dole amsar ta cikon kalmar shahada, na san kun san manzon Allah ne. Farko sai ka yarda da shi, ƙarshen ka sai kai bayanin shi, komai da shi kai ta ƙoƙarin kwaikwayon ɗabi'ar shi, so shi so wanda ba shi da tamka, kar ka kawo misalin shi, kusan ta muni ga manzon Allah wannan kadai bala'i ne. Wani ne ya zo gurin manzon Allah
Shiga ai kiyama ne.
take sai yi kauni ya ce mai wai mai kata na mana ne, sai ya ce so da soyayyar ka masoyin Allah wannan ne. Kaga ko a nan ma na tsaya to san ma'aiki farilla ne, san auliya sunna ne, kuma kin su babban bala'i ne. Wanda zai yi gaba da wali to zai faɗa da Allah ne. Kaga in kai tunani za ka ga kan wali yayi masifa ne, wai san wali yayi farilla ne, ko wajiban biyar sunna ne. Turbar da auliya uske bi hanyar zuwa ga Allah ne, aikin da auliya uske kai wannan kadai jihadi ne. Yin salati, istighfari aikin cikin ɗariƙa ne, hailala da son manzon Allah wannan abun wajibi. Sallah a jam'i ganin girman kowa a aikin ɗariƙa ne, kun iyaye bayin ladabi a gare su wannan ibada ne. Neman ilimi gun kowa tamkar neman ruwan sha ne, gane Allah cikin sauƙi sai kai idan batun jane ne. Me zuciyar da ke saƙa ma kan gaibu har ka ke zance, babu farkon ta ba ƙarshen ta, ciki da filin ta siffa ce.
Kaifiyar jalla ya ka bai fita zahiri ma hakika ce.
Akwai karatun gurin sufaye duk da sirrin na Allah ne. In ka ɗauko 100 ɗaya ce ziron su koma makamin su, in ka ɗauko 1000 ma haka ne, du suna nan a turbar su. In kana so ka gane sai ka sa shari'a a layin su. Idan zahiri Allah ne to baɗini ma fa Allah ne. Shehu Tijjani ne yayi wannan ciki ko da aibu ne, in babu to kayo taslimi duk da dai abun zaɓi ne. Ɗan uwa na mu ƙara kula domin akwai ƴan hijabi ne suna fakewa da ƴan faira kawai salon jan bala'i ne. Rabbana kai salatu gun mahmudu ma'ana Rasulallah, yawan salatu da barhama yayi a gare ka ya kai kalkilla. Gaisuwa ta gare ka sharhu sunusu kan Rasulallah, abban sa Ahmad da Zubaida su dukan mun sharifi ne. Ko tura muke gun Allah wanda yayi umma yayi baba, sarkin da shi ya bani basira ba sani ko dabara ba, da sa na zanto musulmi ba kuma dan na bashi sisi ba. Abubakar Shakiri suna na kun gani batun can barhama ya barhama.
Barhama ya barhama.
Ya ba sa ga kaulaki ruhi da cikin mallaki jifan matan ka arziki ita ko riga a kan jiki duniya kuwa sai gidan biki. Me za mu faɗa a kansa ne? Allah barhama gaibu ne, domin sirrin ilahu ne, zahirinsa ba faɗininsa ne, faɗininsa ba zahirinsa ne. Ni na so barhama tuntuni, ruhi na shi yake gani, soyayya ta tafi da ni, in dai muka so ku je da ni, Allah shi zai kula da ni. Kukan barhama ba mu jin bari, kukan barhama ba mu jin bari, kan barhama ba mu yin zato, komai a cikin sa mun fito, komai za mu yi mun fito. Ai zancen maula ya fito a cikin sa muke ta ambato, mai bacci sai ya danyaka bawo dai suturar gyaɗa, mai jin tsoro ya barbaɗa, komai kan Shehu na faɗa, sirrin da ka bani na fiɗa. Barhama sarki sai da tambari, ya ci ƴan ƙauye da ƴan gari, ga ƴan mata a nan gari, yaƙi ne sai da ayari, kan tafi yana ajin bari. In kun kasa kawai kuyar jifa, ai in kun kasa kawai kuyar ƙofa karama shiga da ƙyar jifa, duk nisan jifa gidan sakar shi dai barhama ya isar. Mu dai ba mu ce a so shi ba, ba wai kuma dan a so mu ba. Allah ba za ya bar ku ba, jifa ba za ya ci mu ba, bakin ku ba za ya ci mu ba, Allah ba za ya bar ku ba, ya Barhama a ba mu kashafi, ni ma a saka ni kasafi. Barhama a ba mu lullubi, in hau jirgin ka in tafi. Barhama, ya Barhama. Barhama, shau Barhama. Ya Barhama. Annabi da ni ka ƙaran soyayyar ka na sha daga gunka. Komai na tashi a farko sunan Rabbu nake sawowa. Nutsuwa ta biyo na a take sai na ji aikin na saukowa. Izinin ɗauka da ɗorawa da faɗa asalo na ƙwarewa. Yau su na biɗa kaban don wanda silar ka kake bayarwa. Ya almuɗi, ya almuɗi, ina roƙon ka salati kai mara irga, adadin komai da komai dama komai dan saka a ciki a sako da alaye da sahabu gaba ɗaya zuga da sharifai da Nana Batule da santa da shi na yi riga da Abul Abbas nake yin komai Allah ma shaida ne. Haka na Barhama in yasu domin ni fa batacca ne. Da ababa baru kadar ƙasa kenan shi guna shayi ne. Allah ka fari jallabi taraki ka dana mana kai Allah ne. Ku sani falalar ilahu tana da yawa kuma ba ta da ƙarshe. Yakan yi ne ga wanda ya so kuma sanda ya so ko yaushe. Ni sai ya bani kaso da begen annabi ne ko yaushe. Na gode Allah, na gode. Mu gode wa Allah, alhamdulillah, kai mu gode wa Allah, mu gode mu tafa, ko kun yi bacci ne. Mu gode mu tafa, mu gode wa Allah, mu tafa mu gode, ya ɗauke corona. Mu tafa mu gode Allah kai mu Madina. Duk wanda ya tafa Allah kai shi Madina. Mu gode wa Allah, Allah kai mu Madina. Dan manzon Allah, Allah kai mu ziyara. Mu gode wa Allah, kai mu gode wa Allah. Na je Kaulaha, saura Madina. Mu gode wa Allah, alhamdulillah. In ka gode a ƙara, mun gode ƙara, ya ce a gode ya ƙara. Ai kai ka faɗa idan an gode rabu kana ƙarawa, sannan ka ce kai ne kai komai annabi mai bayarwa. Wannan ya saka nake neman ƙarin so har da kulawa annabi ba ni na sha, in na sha kai mun izinin shayarwa. Mai saurare soyayyar manzon Allah ta wuce wasa, in ka samu wuce gaba yanzu da sansa ake yin gasa. Mutuba a sahabu ko bar masu ciki yayi fansar ransa, mu ne muka yi masa ne kai sau nawa ma kai maulidinsa. San sallar ka ko aikin ka ba za su saka wuce ba, sai dai rahamar sa komai zai sa ba za ka hau layi ba. Kai mai bauta kawai dan ya isa ba dan wasan ba, wannan hanyar rijali suke bi na ji a bakin baba. Yardar Allah ita yarda da ni Rasulallah na yi banban da hawaye. Ka saka da aka mukamin nan da ka sa manyan sufaye, na shagaltu da kai idan na tuno ka na zan tamkar ɗan yaye. Ai ka yi daban cikin komai dama a daban ka kasance, da ado na cikar isar ka da ka ta dalla ma ka kasance. Kai ne zurfin tunani cikin da ka sawa a jalauce, a jima komai kawai sai kai jin wannan masu kira ce. Ya masanin Allah, abu ina masanin Allah wa irin ka, dukkan daraja da mukamai Allah ya tare a ƙasanta, duk gaskancin mutum in yi daraja in dai ya riƙe ka, duk gaskancin mutum sai ya yi daraja in dai ya riƙe ka, matsayin ka yana da girma rannan har jakin ka ka aika. Dama ni ka aika, amma jakin ka ka aika.
Dama ni ka aika, amma jakin ka ka
A cikin matsayin da Allah ya ma sai ka zama bawansa, ka zama abdu, abu abu da ibada cikin ka ta dosa, ganganci ne a ranka ka karsa ina matsayinsa ya dosa, tunda ya zama bawan Allah kai mafitar ka ka zama bawansa. Ka san sallar ka ko aikin ka ba za su saka wuce ba, sai dai rahamar su komai zai sa ba za ka hau layi ba. Kai mai bauta kawai dan ya isa ba dan Kuɗin na saman duka mai matsayi na kurewa, don sunayen da in an roƙa da su kake amsawa. Kada nan ilimi da kabuli a duk abin da nake tsarawa, mai saurare sha'ir ne dan kai saurin ganewa. Annabi san ka ya mamaye mana raina tun ina ƙarami.
Annabi san ka ya mamaye mana raina tun ina ƙarami.
In dai bai ta kan aka ji sa a daidai lamunin ka ciki, dama in aka yi nufin yin bege rabbuna ka baki. Yau ma gunka na zo a ramin da ba'i da damammaki, a kwana a tashi ɗan ƙarami wata rana zai zamo kuci. Rabu ka yi salati maras adadi da yawan sa bai faruwa, wanda ka so ka daidaita kanka da shi kullum yake wanzuwa. Sa'adi ka sa da sabon annabi su suka yi garkuwa, irin yambar su kan musulunci ta sa kafirai ta gudu. Ya Allah ina so sa'on mashirfa una na uwa, sannan na ta'amadu tijjanin da shi nake rayuwa. Har bar haba gausin azama kai tunda na kama Shehu na zarkasa zai kautar da ni. Annabi ga masoyin ka wanda ka ba ƙaunar ka tun da wuri. Wallahi san sai yana samun na ji babu ni a guri. Sai ruhi ya harba Madina yana neman abun guzuri. Na taso akan haka ne Allah tun ma ina ƙarami. In ruhi ya fuske ni sai in ji dama zuciyar ta fito. Da za ka bayyana ma na san wallahi za ka fito. In na biya wajen can zuci ba aiki babba zan rikito. In kuma ban ga kanka ba komai zan sai yadda yayi ƙarami. Zulma gidar mai ƙarfafa wanda yake hari a shi. Kullum kafa kafa yake abu Allah kar a saba mishi. Baya yin mutum ko da bai bin shi ba kun ji halin shi da kyawun ɗabi'ar sana ta ana ce masu yin ƙarami. Nan ne zan tsaya a cikin baitocin nan da na yi gasa. Abinda na tambaye ka ciki ce ne mun sha'iri gasa. Na ajiye waɗansu ka zo rauda bana sai ka ɗiba a nan. Na san za ka yi mun hakan Albasu da fatu wulga tuni. Soyayyar mu ga sayyida Fatima ta ƙaru.
Yayyar ga sayyida Fatima ta karu.
Wayo Nana,
Wayo Nana,
wayo Nana,
wayo Nana,
a ce wayo Nana, kai ku ce wayo Nana, wayo Nana, wayo umma,
wayo Nana, wayo Nana,
wayo Nana, wayo Nana, ban ji ba wayo Nana, wayo Nana, a ce wayo Nana, ku ce wayo Nana, Ima ya kazima sai gida.
Ya Azima,
Karima ya azima Fatima.
Ya Azima.
Aya sarkin nan da bai naɗa balle mata, mun kana zo dan ka ƙara buɗe basira ta, na